Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a cikin littafi mai suna Zumuncin Zamani, wadda Nazifa Sabo Nashe ta wallafa. Muhammad Sani Bookshop da yake kasuwar Bacci shine wanda ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda Abba Mustapha ke cewa lokaci yana jafa Hisham, har yanzu ban ji ka ce komai ba. Zuwa yanzu ya kamata ka san matsaya a maganar nan, kai kanka ka samu hutu, ita ma Saudat ɗin ta ji sa'ida daga tarin nauyinka da yake kanta. Abu ɗaya ya sa har aka kai yanzu ban yi maka magana ba, shi ne na baka lokaci ne ka nutsu kai karan kanka ka gano zaman aure ba zai taɓa yiwuwa a tsakaninka da Saudatu ba, bisa ga tarin hujjoji da bambance-bambance. Akwai nisan bambanci a tsakaninku mai tarin yawa. Dama na amincewa aurenku ne bisa karambani da kuma tilastawar baffan Wudil. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Don haka ina so na sanar da kai a yanzu ni ma ko yaya ka kai ga son Saudat ba zan amincewa ta koma gidanka ba. Wallahi ka ji na rantse maka ba zan amince ba Saudat ta koma gidanka. Ba don wai na yi fushi ko kuma ina ganin laifinka ba ne. Ba na ganin laifinka Hisham ko kaɗan. Hisham, har kullum a zuciyata ba na bambanta ka da 'ya'yan da na haifa. Soyayyar da nake maka ce ma ta saka ba na son fushin iyaye ya salwantar da rayuwanka tunda ba su amince da aurenku ba. Ka dubi girman Allah ka kawo ƙarshen badakalar nan wanda ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Ka tuna su iyayenka tuni sun tsammaci ka sake ta, don haka ka je na baka nan da kwana 3 ka zo min da takardar sakin Saudatu. Daga haka Abba ya ja bakinsa ya tsuke, ya kuma ci gaba da jan hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shi kuwa Hisham tuni jikinsa ya jiƙe da gumi sharkaf, ya ma rasa gane a duniya yake ko a lahira yake. Da ƙyar ya iya sarrafa kansa wajen jefo kalmar godiya da cewa na gode Abba. Ya miƙe ya fara haɗa hanya ya fice daga gidan. Abba ya bi shi da kallon tausayi yana ji kamar ya kira shi ya ce ya zo ya tafi da matarsa. Sai dai baya jin ko da mutanen duk duniyan nan ne za su haɗu zai iya aikata hakan. Umma Maryam ce ta fito daga ɗakin fuskar ta falfara'a ta zauna tana faɗin, sai yau na samu sa'ida wallahi, na zata mayar masa da Saudat ɗin za ka yi. Baka ji yadda zuciyata take, ta ratsin bama-bamai na ɓacin rai ba. Sai yanzu ka burge na abban Saudat, za ka nuna wa duniya kai ma ‘yarka na da galihu. Su je can su riƙe arzikinsu, mu kuma mu riƙe talaucinmu. Yana kawo takardar sakin nan. A ranan zan aika a jide kayanta tas daga gidan ɗansa. Idan ya so, iyayen nasu su aura masa 'yar shugaban ƙasa ma ba 'yar sanata ba. Dakata Maryama, cikin zafin rai Abba Mustapha yake mata maganar. Ba na son irin wannan, sam ban ji daɗin abin da kika yi wa wannan yaron ba. Wannan wani hali ne da sam ban san ki da shi ba. Maryam, kada ki bari yaron nan ya san kina ƙinsa, kina ƙin aurensa da ‘yarki. Duk da tarin halarcinsa gare mu, wallahi har zuciyata ina jin raɗaɗin raba aurensu da zan yi. Yadda na ɗauki su Khalil, haka na ɗauke shi a cikin zuciyata, ko kaɗan babu bambanci. Don kuwa shi ma a matsayin iyaye ya ɗauke mu. Ina tarin kawaicinki da kararki Maryam? Ina kika bar kunyarki har kike so ki fifita soyayyar ‘yarki akan ɗan wani? Wannan kuskure ne babba, ba a san nagartattun mutane da wannan halayen ba. Suna rufe ido ne su ƙi ɗansu akan ɗan wani.
Don kawai alkunya. Amma ke keke da keke kike nuna son ‘'yarki. Kada ki sake ki shiga al'amarin nan, ba na so, kin ji na faɗa miki. Ki bar ni da shi, ni na san yadda zan raba su ba tare da ya yi tunanin mu mun masa butulci ba, ko kuma mun fi son ‘'yarmu a kansa. Idan aka bi a hankali zai fahimci hakan, in ba haka ba, ba zan iya haɗa ido da Hisham ba. Ya yi min komai a rayuwa, ya so mu a lokacin da duk dangi suka guje mu. Bai cancanci tozarci a wurinmu ba. Kada ki sake Maryama, kin ji na faɗa miki, ba na so, ba na so, ba na so a karo na ƙarshe. Cikin wani yanayi yake magana. Hakan ya sa Maryam ta san tabbas ta ɓata wa Abba Mustapha rai. Ita kanta sai a lokacin take da na sanin abin da ta aikata. Anya kuwa za ta iya haɗa ido da Hisham? Da wani ido za ta kalle shi? Kina ji? Maganar Abba Mustapha ce ta katse mata tunaninta. Hakan ya sa ta ce, na ji Abban Saudat, insha Allahu hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Allah ya sa hakan Maryam, hakan na fi buƙata. Saudat kuwa kwance take a kan gadon umman nata, zuciyarta bugu kawai take yi. Tunanin furucin Abba da ya ba wa Hisham kwana 3 da ya kawo takardar sakinta. Shin bai san kamar ya ambaci ranar mutuwarta ba ne? Ta tabbata duk sanda Hisham ya furta kalmar saki a kanta daidai yake da ya raba ta da rayuwarta. Don sai a lokacin ta san tana yi wa Hisham ɗin mahaukacin so da za ta iya rasa rayuwarta a kansa. Ta rufe idanuwanta tana jin wani irin numfashi da ƙyar, a hankali ta furta, kada ka soma Abba, ina son Hisham kwatankwacin son da yake yi wa rayuwata. Ko da ya fita daga gidan gaba ɗaya ya fara jin jiri yana ɗibarsa, zuciyarsa tamkar garwashi don tsananin zafi. Ya fi minti 30 ya kasa jan motar. Gaba ɗaya ma ba zai iya tuƙin ba, don haka ya kira ƙaninsa Mahmud ya zo ya tafi da shi. Mahmud bai ɓata lokaci ba ya iso wurin. Daidai lokacin Khalil ya zo zai shiga gida. Har ya share zai shige, ya ƙyale shi, sai kuma ya ga rashin dacewar yin hakan. Ko ba komai Hisham bai cancanci hakan a wurinsu ba, don haka ya juya ya ƙarasa cikin motar. A lokacin Mahmud ya iso, fuskarsa babu wata annuri, ya ɗaga wa Khalil ɗin hannu. Khalil ya yi murmushi, din ya girmewa Mahmud ɗin nesa ba kusa ba. Yana ji ma shi ɗin sa'an Sa'id ɗinsu ne. Hisham ne ya fito daga motar yana sakin murmushin yaƙe. Khalil, ka dawo ne? Ya ɗaga masa kai. Ya na ganka haka, ko baka jin daɗi ne? Hisham ya sake sakin murmushi, ya dafa kafaɗar Khalil. Khalil, don Allah ka yi min abu ɗaya, kada ka bari Abba ya aikata abin da yake son aikatawa. Khalil ya ɗan zaro idanuwa, mai Abba yake son ya aikata? Khalil, Abba ya kafa min sharaɗin lallai nan da kwana 3 sai na saki Saudat. Ba zan iya ba wallahi Khalil, ya zan yi na cika umarnin Abba? Mahmud da yake gefe cikin mamaki yake kallon su. Au, dama yaya Hisham bai rabu da waɗannan gayyar tsiyar ba? Su da suna can suna murna sun kashe maciji, ashe ba su sare kansa ba? Lallai yau akwai labari da ɗumi-ɗuminsa. Mahmud ne mai wannan zancen cikin zuciyarsa. Khalil ya dafa kafaɗar Hisham. Don Allah Hisham, ka kwantar da hankalinka, ka bi umarnin Abba da mahaifanka. Saudat ba ita ce autar mata ba, balle kai da kake da Indiya a hannu. Ya isa Khalil, ya ishe ka, kai ma na lura kana bayan Abba ne, shi kenan, shi kenan. Daga haka ya shige motar, Mahmud ya fisgi motar a guje ya baɗawa Khalil ƙura alamar raini. Sun hau titi sosai ya juyo ya kalli Hisham ɗin. Ya yi Hisham, yanzu dama baka saki Saudat ba? Wani banzan kallo Hisham ɗin ya masa, da ya saka shi ya yi tsit da bakinsa. Hisham ya yi tsaki, ban sake ta ba, kuma billahi lazi na ji ka faɗa wa wani maganar nan sai ka gane kuranka. Wawa kawai. Mahmud gum ya yi da bakinsa, ga tsurku, ga shi babu halin bayyana shi, ya san halin Hisham sarai kamar yunwan cikinsa. Duk wasu kuɗi da yake samu da wani fankama da motoci duk daga yayi Hisham ɗin ne, ya san idan ya faɗa kashinsa ya bushe. Har zuwa sanda ya ijiye motar, Ya fito yana haɗe rai. "Ba ni makullin, kuma kada ka fasa faɗa, kaji ko?" Daga haka ya wuce ya bar shi a tsaye. Mahmud ya taɓe baki haɗe da ware hannaye. "Oho, kai ka jiyo, ana maka gata ne, kana sake liƙe wa ɗiyar matalauta. Shi kam ina ma shi ne da aka haɗa shi da ɗiyar sanata? Ai harkan manya kawai zai dinga nunawa." Ransa ya ɓaci don yayan nasa ya riga ya yi masa zazzafan gargaɗi da kam yau akwai labari har gaban momi. Hisham ransa a haɗe ya shiga falon kamar yadda ya zata Farida na zaune tana dakon jiransa. Ɗan tsaki ya ja, shi fa sam a rayuwarsa baya son naci kwata-kwata, tilas ne ya bata kulawa tunda a matsayin matarsa take. Akwai nauye-nauyen haƙƙinta a kansa. Ɗan yaƙe ya yi mata, "A, madam, ya gida?" Wani kallo ta watso masa, ya sani na tsabar jin haushinsa ne. Shi kansa ya san baya bata wani cikakkiyar kulawa. Gaba ɗaya hankalinsa na kan Saudat. Tausayinta ya ɗan rinjaye shi, don haka ya zo ya samu guri ya zauna kusa da ita. Cikin tattausan murya ya fara rarrashinta da san janyo ra'ayinta. "Don Allah ki yi haƙuri matata, ayyuka ne suka yi min yawa. Kin san tun kafin mu yi aure na sanar da ke ni mutum ne ba mazauni ba. Kin san haka kuma na faɗa miki. Don Allah ki dinga taka tsantsan da irin rayuwarmu, kin ji ko?" Ta rufe idanuwanta sai ga hawaye shar sun malale mata fuska. Maimakon ta yi magana, zame jikinta ta yi tsam ta shige cikin ɗaki. Hisham ya bi ta da kallo yana son binta, amma zuciya ke masa gargaɗin ya ƙyale ta. Yadda ta shaƙa ɗin nan ya san yana binta ya buɗe mata shafin danƙara masa baƙaƙen maganganu wanda sam ba zai iya jurewa ba, don shi ɗin mutum ne da baya son raini, balle yadda yau yake jin zuciyarsa cikin tarnaƙin baƙin ciki, da wuya ya jure jin kalma ɗaya tak da za ta iya ɓata masa rai. Farida kwance akan makekin gadonta da ya ƙayatu ƙwarai da gaske cikin tattausan shimfiɗa. Har misalin ƙarfe 1 na dare tana dakon jiran shigowar Hisham ya lallashe ta. Sai dai abin mamaki, har bacci ya kwashe ta Hisham bai shigo ba. Hakan ya sa ta ci alwashi a kansa. Sai ƙarfe 8 na safe ta farka da hanzari ta yi wanka da niyyar ta yi saurin shiryawa don ta tambaye shi zuwa gidansu, don ta sha alwashin yau sai ta kai sunan shi wajen malamin mominta. Doguwar riga kawai ta zira, ko kwalliya ba ta yi ba, ta yi saurin ficewa. Tana shiga ɗakin nasa ta ga yau har ya riga ya fice. Haushi ya kama ta, baƙin ciki kamar zai kashe ta. Ta hau danna lambarsa, kuka biyu wayan ta ya ɗaga. "Ya, madam, kin tashi kenan?" Cikin masifa ta ce, "Me ya shafe ka da tashi na? Gaskiya na gaji da wannan baƙin cikin naka." "Kalla Farida, ba na son jin kowace banzan kalma, ke sam na lura baki san yadda za ki yi wa mijinki furuci mai daɗi ba. Kai ɗin ka sani ne? Ni fa ka sani ba zan juri wulaƙanci daga gun namiji ba wallahi." "Wulaƙancin mene miki kuma?" Tsaki ta yi, "Wanne ne ma baka yi ba?" Hisham ya saki murmushin takaici. "Ya isa Farida, idan na dawo ma yi maganar." Ɗib ya kashe wayarsa. Takaici ya kashe ta. Bata sanar masa za ta je gidan ba, ya yi saurin kashe mata wayar. Ta dinga kiransa yana janyewa. Haushi kamar ya kashe ta. Ta tura masa saƙon kada ta kwana, wato text message. "Za ni gida." Yana gani ya mayar mata da amsa kamar haka. "A'a, kin san ban amince da fitowarki ko da gate ba, don haka kada ki je, akwai lokacin da nake jira." Ya tura mata yana murmushi, akwai hujjarsa na hana ta fitan. Baya so ta fita ta jiyo labarin cewa bai saki Saudat ba, ya san halin Farida sarai, tana iya zuwa ta faɗa wa mominsa a zo a yi ɓatacciya. Haushi kamar ya kashe Farida har bata san sanda ta saka kuka ba. Mafita kawai take nema, Hisham ya dawo nata ita kaɗai ta mulke shi son ranta. Dabara ce ta zo mata na kiran momin nata har gida. Cikin farin ciki kuwa ta kira momin nata, ta tabbatar mata ba sai ta zo ba. Matsalar ta riga ta zo ƙarshe.
Gobe zakara zai ba ta sa'a insha Allahu, sai Hisham ya soki, duk da ban so ki mallaki Hisham ta hanyar asiri ba, amma hakan ya zama mana dole. Cikin farin ciki take, take ta ji kamar Hisham ya zama mana ta gaba ɗaya. Cikin tsananin farin ciki take cewa, na gode momi, Allah ya saka da alkhairi ya kuma bar manke. Ta kashe wayar tana ta dariya. Saudat na zaune tana fifita wutar garwashi da yake ci a kan faranti, so take yi ya kama ta ɗora sanwar abincin rana. Komai yinsa take yi a sanyaye. Saudat mai kazar-kazar a yanzu ta zama Salamatu. Ummanta ta fito daga ɗaki sanye da hijabi, ta watsa mata wani irin wawan kallo. Yanzu Saudatu, har yau baki kai ga hura wutar nan ba, balle ki ɗora abincin, kina nan kina ta tunani. Saudat ta zumburo baki tare da faɗin, Umma, ni fa ba tunani nake yi ba, hura wutar kawai nake yi, ke kanki fa wannan garwashin yana wahalar da ke. Umma ta riƙe baki, ke kika sani. Kin ga ni na yi nan, ki yi dai da hanzari, kada abbanki ya ɗebo gajiya ya dawo baki gama abinci ba, mashiririciya kawai. Daga haka ta saka kai cikin soro, sai dai da sauri ta dawo ganin mutane na shigowa da kaya. Da sauri ta ce, lafiya ko ɓatan kai kuka yi ne? Ɗaya daga ciki ya ce, a'a, nan aka ce mu kawo, ko ba nan ne gidan su Saudat ba, nan ne mana, ku shigo, cewar wata hakimtacciyar mace. Umma Maryam ta bi su da kallo, ta shaida yayar Hajiya Balaraba ce, mahaifiyar Hisham, sai wasu susu biyu da alama ƙannanta ne, sai cika suke suna batsewa. Jikin umman a sanyaye ta juya cikin gida, hakan ya ba su damar shigowa da ragowar kayan, su kuma matan suka bi sahu suka shiga cikin gidan. Tsaye suke curko-curko, ita ma Umma Maryam sam ta kasa ce musu komai, illa bin su kawai take yi da ido, zuciyarta kamar za ta dare don baƙin ciki. Hajiyar ta juya bayan ta kalle ta, to ga tsiyarku nan da kuka kasa zuwa ku kwaso, mu mun yi hoɓɓasa mun kawo muku, dama don baƙin hali ko lefe ba ku kai mata ba, ko kuma shi kuka sayar kuka yi mata kayan ɗakin, oho, wannan dai ku kuka jiyo ta. Hamdala ga Allah, jinin ya rabu da jinin tsiya. Umma ko a bata ce musu ba har suka fice daga gidan. Turus ta zauna tana duban Saudat da take zubar da ruwan hawaye, ita ɗin ma ji take yi kamar ta yi kukan. Ta tsira wa Saudat ɗin ido har Saudat ɗin ta tsargu ta fara rarraba idanuwa. Kin gani ko Saudat, hakan abbanki yake so, na daina nuna tsanar Hisham? Ta yaya zan so shi? Dubi fa tozarci da wulaƙancin da aka yi mana. Saudat kam gumtai ba bakin magana. A zahirin gaskiya da za ta iya da ta fita daga rayuwar Hisham, amma ba ta jin za ta iya. Soyayyarsa ta yi mata kamun kazar kuku. Fitar da umman ba ta yi ba kenan, ta zauna cikin kuncin zuciya. Ita kanta Saudat a sanyaye take aikin abincin. Sai yamma abban ya dawo, kasancewar ranar Asabar ne ana yawaita biki a ranar, don haka akwai yawan fasinjoji. Tun daga zauren gidan ya fara cin karo da kaya, shi ma turus yayi yana nazari, har ya shiga tsakar gidan ya tarar da shi tab kaya. Kaya dai ya shaida su kayan Saudat ne, hakan ya sa jikinsa yin sanyi. Duk wani karsashi da ya shigo da shi na samun yalwar ciniki, tuni ya bi iska, ya zauna yana duban umman. Maryamu, wannan kayan wa ya kawo su? Ko ke kika je kika ɗibo? Wato baki yarda da abin da na ce miki ba ko? Maryamun murmushin yaƙi kawai ta yi, ta ce ko ɗaya malam, ba ni na aikata abin da kake zato ba, kai kanka ka san ba na saɓa umarninka. Muna zaune a nan suka yi sallama suka hau dire mana kaya, bayan baƙaƙen maganganu da suka daddankara mana suka juya suka fice. Yayar Laraba ce da ƙannanta guda biyu. Abba Mustapha ya girgiza kai, Allah ya kyauta. Shi kuma shaƙiyin yaron, sati guda kenan ban saka shi a ido ba, tun da na ce masa na ba shi kwana 3 ya kawo min takardar sakin, shi kenan yake wasan ɓuya da ni. Idan na kira wayarsa ma baya ɗagawa. Umma ta ce, Allah ya kyauta, yanzu abban Saudat ya za mu yi da kayan nan? Bari yanzu zan je gidan Inna Maryam na faɗa mata.
Na san ba za ta rasa ɗakin da za mu zuba wannan shirgin ba. Umma ta ce, wallahi ɗazun nan fa har na shirya gidan nata zan je tun da ka ce mana ba ta da lafiya, kwana biyu mun ji ta shiru. Abban ya ce, eh wallahi bata ji daɗi ba sosai kuma, shi yasa har yau ko jaje bata zo mana ba, amma ta ce abin yana ranta. Umma Maryam ta girgiza kai kawai don ta san ita ɗin ma da wasu na waje ne masu hali da ta yi da su, da tana jin labari da gudu za ta garzaya. Zumuncin yanzu sai dai Allah kawai. Hisham gaba ɗaya baya cikin kuzari, kullum cikin neman mafita yake. Yau zuciyarsa ta amince masa ya je ya sanar da Baffan Wudil, don haka da sassafe ya shirin tafiya. Ƙarfe 10 a gidan Baffan ya yi masa, ya sa yara su ɗibi kaya su shiga musu da shi cikin gida. Kayayyakin abinci ne da ya yi wa abban guzurinsu, sannan ya kutsa kai zauren gidan da sallama. Inna ce zaune tana ganinsa ta miƙe cikin murmushi, barka da zuwa, dama kai ne tafe, ga yara suna ta shigo da kaya. Hisham kenan, baka gajiya? Shi dai murmushi kawai yake haɗe da durƙusawa yana gaishe ta. Lafiya lau Hisham, ya mutanen gida? Lafiya lau, mun same ku lafiya? Inna ta ce lafiya muke, kamar ka sani, ɗazun nan baffanku yake zancen ku, ya ce gaba ɗaya kun ɓata baya jin ɗuriyarku daga kai har Mustapha har yake saka ranar zuwa wajenku. Hisham ya saki murmushi. Inna, ina baffan yana ciki ne? Yana ciki yana zikiri. Ka san baya magana har sai ya gama. Ya kaɗa kai kafin ya gyara zama yana sauraron fitowar baffan. Inna kuwa ta ci gaba da jan shi da hira jefi-jefi yana amsa mata saboda fargabansa yadda baffan zai karɓi maganan. Tsawon mintuna baffan ya fito fuskarsa ɗauke da saƙon murmushi ya zauna marabalale da Hisham yaron arziki. Hisham cikin sunkuyar da kai da alamar girmamawa ya fara gaishe da baffan cikin fara'a yake amsawa. Ƙalau-ƙalau Hisham, ya gida ya iyalan naka? Hisham ya ɗan yi jim bai ce komai ba. Baffan nan dai ya fuskanci akwai matsala, don haka ya ce da shi, lafiya kuwa Hisham? Girgiza kai kawai yayi ya ce, wallahi baffa ba lafiya ba, abin da yake tafi da nima kenan. Tiryan tiryan Hisham ya shiga bashi labarin abin da ya faru kafin ya gama duk wani annuri da yake fuskar baffan ya gushe sai tsananin ɓacin rai. Hakan ya sa Hisham gaba ɗaya hankalinsa ya tashi, san bai hango alamar nasara a wajen baffan ba. Tsawon lokaci baffan bai furta ko da kalmar a ba, har Hisham ya ɗago ya kalle shi, gabansa ya faɗi ganin idon baffan fal hawaye. Cikin dakakkiyar murya ya fara magana. Na daɗe ban ga al'amarin da ya ɓata min rai ya girgiza zuciyata har ya saka na hawaye kamar wannan ba. Tur da ɗabi'un irin iyayenka, Allah gwadaran naka ya lalace. Kakanku bai bar baya ba, yana can cikin kabari yana samun baƙin labari game da zuri'arsa. Wallahi ka ji na rantse a wannan gaɓar ba zan tilasta Mustapha ba, ya yi ƙoƙari ma, kuma hakan da ya yi shi ne daidai. Ya kamata ya nuna ɓacin ransa, ya kamata ya nuna baƙin cikinsa, ya kuma kamata ya nuna shi ma ɗan adam ne mai zuciya a ƙirjinsa. Ko annabi ya ce idan an ɓata maka rai, to fa ka nuna, idan an baka haƙuri, ka haƙura. Tozarcin ya yi yawa, wulaƙancin ya munana. Ai talauci ba hauka ba ne. Ina goyon bayan Mustapha ya raba aurenku. To masu sauraronmu ga abin da Hisham ya zo ya riska a wurin Baffan Wudil. Yaya za ta kwaranye? Sai kun biyo mu a cikin shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Nazifa Sabonashe, sai wadda ya aiko mana da littafin Muhammad Sani Bookshop da yake kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkai.
Eri.